الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Majalisi na tafsirin Alƙur'ani a masallacin Bilal bin Rabah wanda yake Ƙofar Marusa a birnin Katsina. A wannan rana wacce ita ce ranar 18 ga watan Ramadan shekara ta 1441, wanda ya daidai da ranar 30 daidai ga watan Afrilu na shekara ta 2021. A wannan majalisi wanda shi ne majalisi na 17 inda muke tafsirin Suratu Ali Imran. Yau muna da babban baƙo Malam Mustapha Madawi, wanda yana daga cikin alarammomi na Izalar Najeriya da kuma ƙungiyar Alkitabu Sunna da ke Nijar. Malam mutumin Zandar ne, jihar Damagaram. Saboda haka yau insha Allah za mu saurari muryarsa mai daɗi. A jiya mun tsaya inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa waltakum minkum ummatun. Lallai ya wajaba a cikin ku a samu wata jama'a yad'una ila alkhair, waɗanda suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suke kuma kira, suke umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suke kuma hani da mummuna, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Jiya mun yi bayani game da mai wa'azi ko? Da kuma siffofin da ya kamata mai wa'azi ya zamanto ya siffanta da su. Waye zai iya gaya min siffofi biyar waɗanda ya kamata mai wa'azi ya siffanta da su? Siffofi guda biyar. Ok, nan ba ka ci littafi ba ko injiniya? To ka bawa baba ko za ka yi? To bismillah baba. Ana so mai wa'azi ya zama mai haƙuri. Kun yi mai tik? Ya ci gaba? To ka ji baba sun yadda. Kamar yaya mai sauraron jama'a? A ya ɗan yi bayani ƙila mu fahimta.
Saboda yiwuwa wajen sauraron zai fahimci ko na gyara ko na
Jiya ba mu faɗa ba, amma dai abin da ya faɗa yana da amfani. Ma'ana musamman wanda yake amsa fatawa, yana da kyau a ce idan za a mai fatawa ya saurari abin da ake faɗa da kyau, saboda zai iya yin kuskure in bai saurara ba da kyau. Wala ga wani ana mai fatawa, wasu malaman Allah ya musu rahama, za a ga ran shi, fuskar shi a murtuke take koyaushe. Saboda kaga idan fuskar shi a murtuke take ba zai saurari mutane da kyau ba. Mun amsa baba, duk da ba mu faɗe shi ba. Ni ma a rubutuna babu wannan, amma dai an ansa. Na uku. To injiniya, ka faɗi biyar banda wanda baba ya faɗa.
To, malam, na farko ana son wanda yake ya zamanto yana cin halak.
Wannan shi ma ba mu faɗe shi jiya ba. A mun faɗa dai a neman ilimi ba, amma a mai wa'azi ba mu faɗa ba. Wa'azin shi zai iya tafiya ko da baya cin halal. Kai ma irin na baba ne. Irin na baba ne kai ma ke. Ga na biyu.
Yana da matuƙar muhimmanci ya kasance mutum ne mai gaskiya.
Me ma'anar mai gaskiya?
Ya kasance mutum wanda yake tsoron Allah, saboda yana tasiri a cikin karantarwar shi.
Ma'ana ya zama yana aiki da ilimin shi. To ɗaya kenan. A wancan ba mu ansa ba. Ko da mutum yana cin haram zai iya wa'azi. In kuma kana, in ma ka so da na ɗayan da na biyun mun ma mun ansa, duk abu ɗaya ne. Sai ya zama duka ma'anarsa ya dinga aiki da ilimin shi. So yana cikin aiki da ilimi cin halal. To sai wanne?
Na biyu kai, na haɗe maka sauran. Na biyu, ya kasance kan shi mai ƙoƙarin neman ilimi saboda
Wannan naka Waye ya shirya? Ga baba dattijo can mai farin gemu. To baba na ɗaya, baba miƙe, saboda bana hango ƙasan abin da yake. Ya zama mai hikima, yana da sana'a saboda a samu damar da za a na mu'amala mai kyau da mutane, yana da tsantseni, yana da wadatar zuci. To baba, na san tun da ka sayi littattafai complete, don an tashi ka zo duk wanda kake so za a baka. Wanda ka zaɓa kawai, saboda na san kana da set ɗin littattafan guda shida duka. So in an tashi kana da dama ka ce ga wanda kake so. Na'am. Saboda haka yau za mu tashi daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wala takunu kallazina kafaru. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Idan ba mu manta ba, a tafsirinmu na jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wasici da haɗin kai. Kamar yadda ayar da ta gabata jiya Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma ku yi riko da igiyar Allah, wanda muka ce me ma'ana hablullah a nan? A ɗaya daga cikin fassarorin me ma'anarta? Alƙur'ani. Kada ku rarrabu. Saboda haka a nan gurin ma Allah ya ƙara yi mana wasiya akan lallai mu yi ƙoƙari kada mu rarrabu. Shine Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu. Kada ku zama kamar waɗanda suka rarrabu. Wasu malaman tafsirin suka ce abin da ake nufi da kallazina tafarraqu a nan gurin ana nufin Yahudu da Nasara. Saboda kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu sun kasu zuwa kaso nawa? Zuwa kaso nawa? 71. Su kuma Nasara sun kasu zuwa kaso nawa? 72. Saboda haka Allah subhanahu wataala a nan gurin yake yi mana wasici akan cewa kada mu ma musulmai mu rarrabu kamar yadda suka rarrabu. Yaushe suka rabu? Waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Suka rarrabu, suka yi saɓani kuma min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan kuma ayoyi da kuma bayanai gamsassu sun zo musu, amma sai da suka rabu. Allah ya yi mana wasici a nan, amma kuma ƙaddarar sakauniya ta riga ta tabbatar da cewa mu ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam za su rarrabu zuwa kaso nawa? Zuwa kaso 73. Zuwa kaso 73. Kamar yadda malamai suka faɗa cewa wannan kaso 73 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana nufin masu ƙarfi, waɗanda suke da ƙwari, wa'illa an ka ƙirga sun fi 73. Amma ana nufin zati shauka. In ka zo ka ɗauka Asha'ira, Mu'tazila, Khawarij, Shi'a da sauransu, Tijjaniya, Ƙadiriya sun fi 73. To amma ana nufin waɗanda suke da ƙarfi, shine ma'anar 73 ana. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, akwai abubuwa guda biyu a ɓangaren abin da yake faruwa. Akwai al'iradar kauniya, akwai kuma irada shar'iyya. Irada kauniya Allah ya riga ya ƙaddara za a rarrabu. A irada shar'iyya kuma Allah bai so a rarrabu ba. Saboda haka irada kauniya ɗin kuma ta riga ta tabbata. Saboda haka su ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun riga sun rarrabu kamar yadda waɗancan suka rarrabu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ula'ika lahum azabun azim. Su waɗannan waɗanda suka saba ɗin suka rarrabu ba sa kan gaskiya, lahum azabun azim, suna da azaba wacce take mai girma. Yaushe ne suke da azaba?
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Amma alladhina biyaddat
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ula'ika lahum azabun azim, waɗannan suna da azaba wacce take mai girma. Ran yaushe? Shine Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskokin za su yi fari, wasu fuskokin kuma za su yi duhu, za su yi baki. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara, yake cewa ma'anar yawma tabyaddu wujuh, ma'ana ranar da fuskokin Ahlus sunna za su yi haske, wa taswaddu wujuh, fuskokin kuma 'yan bida'a za su yi baki. Amma su wane ne 'yan bida'a? Wannan yana buƙatar cikakken bayani. Saboda haka, ala kulli hal, wannan yana magana ne akan ranar alkiyama. Ranar alkiyama rana ce wacce fuskokin mutane za su bambanta. A suratul al'ama Allah yana cewa wujuhun yawma idin
وجوه يومئذ ناظرة.
Wujuhun yawma idin musfira, ko? Suratul A'ma.
وجوه يومئذ مسفرة.
Na'am.
ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Na'am.
ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wancan ɗin ma da kake so ka jawo kana iya jawo.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Saboda haka kaga waɗannan ayoyin da malam ya jawo da na suratul Qiyama da kuma na suratul A'ma duka suna nuna cewa ana iya fahimtar ma sakamako da inda alƙiblar hisabin mutum ya dosa tun daga fuskar shi. Saboda Allah subhanahu wataala ya siffanta cewa fuskokin da suke da haske ga makomarsu, fuskokin da suke da duhu kuma ya ce ula'ika humul kafaratul fajara, su ne kafirai. Saboda haka shi yasa a nan gurin ma da Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, a wannan ranar wasu fuskokin za su fari, za su yi haske, wa taswaddu wujuh, wasu fuskokin kuma za su yi duhu. Sai Allah subhanahu wataala ya yi annashir, mana zai yi ƙarin bayani, sai ya ce fa ammal ladina swaddat wujuhuhum, waɗanda fuskokinsu suka yi duhu suka yi baƙi, za a ce musu aka fartun ba da imanikum, yanzu kun kafirce bayan imanin da kuka yi. Wasu malaman sun ce ma'anar aka fartun ba da imanikum ana magana ne akan ahlul kitab, waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma suka ƙi imani da shi. Wasu kuma sun ce a'a, waɗanda suka yi imani a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma daga baya suka warware imaninsu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a cikin hadisi cewa akwai mutanen da za su zo daidai tafkinsa, ya san su, sai a kore su, sai ce waɗannan ai sahabbaina ne. Sai a ce ai baka san abin da suka faru bayan ka ba, baka san abin da suka yi bayan ka ba. Allah ya ce fazuqul azaba, ku ɗanɗana azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Sai Allah ya ce wa amman ladina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu kuwa suka yi haske, fa fi rahmatillah, waɗannan suna cikin rahmar Allah wacce ita ce aljanna. Allah ya ce hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin ita aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin waɗanda fuskokinsu za su yi haske, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Qiyama, wujuhun yawma idin nadira, ko ila rabbiha nadira, za su yi kallo zuwa fuskar ubangijinsu, za su yi kallo zuwa ubangijinsu. Saboda haka fuskokinsu su ma masu haske ne, kuma su ma za su yi kallo zuwa ga ubangijinsu maɗaukakin sarki. Tilka ayatullah.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, waɗannan ayoyin Allah ne natluha alayka bil haqq, waɗanda muke karanta maka su da gaskiya. Mana waɗannan ayoyin daga Allah madaukakin sarki suka sauka, kuma Allah ya saukar da su ne ba dan wasa ba.
Law aradna an nattakhiza lahawan.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Bal naqdhifu bil haqqi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai ne saboda gaskiya. Wa ma khalaqna samawati wal arda.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Ka ɗauko mana ɗaya wacce take can a suratul Dukhan.
وما خلقنا.
Na'am. Wa ma khalaqna samawati wal arda.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن
Ba wannan a Qur'ani. Ba wannan a Qur'ani.
نعم.
Akwai dai wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila a can suratu Sad.
نعم.
Yawwa. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ko ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين لكان زهوقا.
Na'am. Wa nunazzilu min al-Qur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الكافرين إلا خسارا.
Na'am. Saboda haka duka ayoyin Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala yake saukarwa, yana saukar da su ne ba don wani abu ba illa saboda gaskiya, illa saboda a fahimce su. Shi yasa yana daga cikin kuskure ya zamanto a zo a ɗauki ayoyin Alƙur'ani ana karanta su kawai domin a rage yawan dare, irin yadda ake a wa'azin turmi. Saboda duk ayoyin da Allah subhanahu wataala yake saukarwa, yana saukarwa ne domin gaskiya, domin gaskiya. Shi yasa aya ƙarshe a suratu Yusuf me Allah ya ce? Laqad kana fi qasasihim.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Saboda haka duk ayoyin da Allah subhanahu wataala yake kawowa a Ƙur'ani, sawa'un na ba da labari ne, sawa'un na ƙarin bayani ne, sawa'un na hukunce-hukunce ne, duka Allah subhanahu wataala yana kawo su ne don gaskiya, domin kuma a yi aiki da shi. Saboda haka a suratu Hud Allah yake cewa kullum naqussu alayka.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Na'am.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Kaga ya ce waja'aka fi hadhihi alhaq ko ya ce duk waɗannan kissoshin da muke kawowa, muna kawo su ne don mu tabbatar da zuciyarka. Sai ya ce waja'aka fi hadhihi alhaq, wannan bayanin da muka yi a gaskiya ta zo maka, kuma akwai shari'a, akwai rahama ga mu'minai. Wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala tilka ayatullah, waɗancan su ne ayoyin Allah, na tuluha alayka bil haqq, waɗanda muke karanta maka su da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Allah madaukakin sarki bai yi nufin zalunci ga talikai ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin hadisul qudusi: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ni na haramta zalunci a karan kaina, Kuma na sanya shi ya zama ma haramun a tsakaninku. Kada ku zalunci juna. A suratul Nisa, inna Allaha la yadhlimu.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Na'am, saboda haka ko yaya abu yake, Allah baya tauye wa bayi shi, zai zo da shi ranar alkiyama ya ninninka shi in lada ne kuma a samu lada mai yawa. Walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin ƙasa da abin da yake cikin sama da ma abin da yake tsakaninsu duka na Allah ne. Allah subhanahu wataala shine ya mallake su. Saboda haka duk wani abu da ka gani a ƙasa da sama da komai da komai, Allah subhanahu wataala shine ya mallake su. Saboda haka sanin sirrinsu da sauransu ba zai wahalar da shi ba. Sannan kuma yana nuna cewa shine ya cancanta a bauta masa. Tunda shi ne ya mallaki abin, to shi yake da iko da shi. Yanzu motar ka, kai kake da iko ka je inda ya kamata ka je da ita. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala a gurare da yawa yana kafa hujja da halittar da yawa bayi a matsayin cewa shi ne ya cancanta a bauta masa. A suratul Tur, am khuliqu.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Na'am.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
Na'am, akwai abin da malaman usul suke ce masa as-sabr wa taqsim. Ma'anar abin da ake kira as-sabr wa taqsim shine hasru jami'il awsaf allati tasluhu lit-ta'lil thumma ibtalu ma la yasluhu minha. So a nan gurin ma Allah ya yi as-sabr wa taqsim ne. So yanzu misali, kaga ma'ana ka tattaro duka abubuwa sai a samu natija, ko kuma zai iya yiwa ya zama cikin abin da malaman mantiq suke ce masa muqaddimatani wa natija. Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Su yanzu mutane da suke takama, suke girman kai, suka ƙi bautawa Allah, shin haka kawai suka sako ba wanda ya halicce su? Am humul khaliqun, ko kuma su suka halicci kansu? To idan na farkon ya ɓaci, ya zamanto ba haka kawai suka faɗo daga sama ba. Na biyun ma ya ɓaci, ya zama ba su suka halicci kansu ba. To kaga sai ya zama kenan akwai wanda ya halicce su kuma shi ya cancanta su bautawa. Saboda kaga automatically duk mutumin da yake da tunani ya san da na farkon da na biyun duk ba za su tabbata ba. Lam yukhlaqu min ghairi shay'in wa lam yakhluqu anfusahum. Saboda haka sai ya zama ya tabbata cewa akwai wanda ya halicce su. Wanda ya halicce su ɗin nan kuma shine ya cancanta su bautawa masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa ila Allahi turja'ul umur, izuwa ga Allah ake mayar da dukkan lamura. Saboda haka komai da komai, komai da komai to ana mayar da shi ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda komai a hannun Allah ya faro, saboda haka zuwa ga Allah subhanahu wataala zai koma. Kamar yadda yake cewa a suratul Kahfi, wala qad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Kaga haka Allah yake cewa a suratul Kahfi ko kun dawo mana, kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda ya zamanto cewa mun halicce ku a farkon lamari, haka kuka dawo mana. A suratul Anbiya kuma, kama bada'ana awwala khalqin.
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Saboda haka wanda ya mallaki abu ya zama nashi ne, dawo da abun ba zai masa wahala ba. Saboda haka in ka yadda a mulkin sama da ƙasa na Allah ne, komai da yake tsakanin Allah, komai da yake tsakanin sama da ƙasa na Allah ne, to kai ka tabbatar da cewa dawo da su da kuma mayar da su ba zai taɓa zama mai wahala a wajen Allah ba.
Shi yasa a suratul Rum Allah yake cewa huwa alladhi yabda'ul khalqa.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون إليه.
Wa huwa ahwanu alayhi. A ka cire ainun din ne kamar yadda alif mai kisra a ƙasa.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده.
Na'am.
ثم يعيده وهو أهون إليه.
Alaihi, alaihi, ilaihi ka faɗa da sai ka ce alaihi yanzu.
وهو أهون عليه.
Na'am.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wani ne zai fassara min wannan aya? Na'am. Wani zai fassara min wannan aya? Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Na'am. Wa zai fassara ta? Na? Hadda kai. Bismillah. A fara, a fara da kai.
Kuma shi ne wanda ya halicci sammai, wa huwa alladhi yabda'u khalqa thumma yu'idu.
Na.
Shi ne wanda ya fara halittar sammai da ƙasai.
Na, jika.
Kuma shi zai maido su.
Na.
Maido su shi ne mafi sauƙi a gare shi.
Bata fassara ba. Waye zai fassara?
Yace wa huwa alladhi yabda'u thumma yu'iduhu wa huwa ahwan. Ma'ana Allah madaukakin sarki shi ya fari halitta ba tare da ya ga wani misali daga wani ba. Summa yabda'u khalqa summa yu'idu. Sannan kuma bayan wannan an rasa wannan halitta, misali bayan an shi rayukan su summa yu'idu, shine zai sake dawo da halittar yadda take. Wa huwa ahwanu alayhi. Kuma sannan dawo da ita shine mafi sauƙi, mafi sauƙi a gare shi.
Bata fassara ba. Na, baba, kai ma ka daga hannu ko?
A ja aya.
Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu.
Shi Allah shi ne wanda ya kage.
A baka kaɗan kaɗan shi ma ko?
Shi Allah shi ne wanda ya kage halitta ba tare da ya gani a wurin wani ba.
Na, wa huwa ahwanu alayhi.
Da kuma shi ne mafi a maido ta gare shi ne mafi sauƙi gare shi.
Har yanzu bata fassara ba. Har yanzu bata fassara ba. Malaman tafsiri da yawa suna fassara wannan ayar ba daidai ba, kuma duk ba wanda ya fassara daidai. Na'am. Waye kuma zai jaraba? Na'am. A ba abin da za ka duba, in ka duba ai baka fassara ba. Na'am. Inda kuka yi kuskure shine wa huwa ahwanu alayhi, yadda kuka fassara ba daidai ba ne. Yawwa. So wa huwa ahwanu alayhi ma'anarsa shine wa huwa hayyunun alayhi. Mai sauƙi ne, ba ya fi sauƙi ba. So a nan gurin masa sauƙi. Kaga akwai abu mai wahala a wajen Allah ke. Ko ba haka ba ne? Akwai abu mai wahala. Shi kuma da kun yake amfani. So sai ya zama kenan akwai abin da ya fi wahala a wajen Allah. Duk lokacin da aka ce da mutum abu kaza ya fi kaza sauƙi, dai ya fi wahala. So ma'anar wa huwa ahwanu alai a nan gurin shine wa huwa hayyunun alai. Ma'ana mai sauƙi ne a wajen shi, shi dawo da halitta, ba wai ya fi sauƙi ba. So wannan zai koma zuwa ga lakcan mu ta farko a shekaru 3 da suka wuce cewa tafsirin Alkur'ani yana buƙatar ilimummuka da yawa. In ba wannan ayar gaban fassara ta da cewa shine ya fi sauƙi a wajen Allah kuskure ne, ba daidai ba ne. A wajen wani haka ne za a fassara cewa kafinta idan ya yi kabet ko wani abu, in ka dawo ka ce mai ya sake maka irin wannan kabet ɗin, to tabbas za ta fi mai sauƙi. Amma Allah shi duka ɗaya ne a wajen shi, ba bambanci. Shine ma'anar walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasai duka yana wajen Allah, kuma na Allah ne, mallakin sa ne.
Wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah dukkan al'amura ake mayar da su. Kuntum khayra ummati.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Na'am.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki a wannan ayar ya yabi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, tabbas ku ne mafi alkhairin al'ummomi waɗanda aka fitar ga mutane. Mana duka gaba ɗaya al'ummomin da Allah ya halitta, to babu wata al'umma wacce ta kai alkhairin. Fassarori da yawa na malamai, amma dai wannan tana daga cikin mafi kyawun fassara. Mana ku ne mafi alkhairin al'umma wacce Allah subhanahu wataala ya fitar a cikin mutane. Me yasa kuka samu wannan alkhairin? Shine ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga cikin siffofinsu. Suna umarni da kyakkyawa, suna kuma hani da mummuna. Kaga su waɗanda su kaga irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙari wajen shiga birane da ƙauyuka wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Amma su kaga da yawa daga cikin Banu Isra'ila, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida, su Allah an ce su ma saboda rashin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Lu'ina allazina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Saboda haka kaga su ba sa umarni da kyakkyawa, amma Allah an ce su ba kuma sa hani da mummuna. Allah subhanahu wataala ya ce wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kowa yawan mabiya. Shi ya fi kowa yawan mabiya. Saboda haka kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bujiro masa da al'ummomi. Saboda haka sai ya ga wani annabin ba kowa tare da shi, ba wanda ya imani da shi. Ya ga wani annabin yana da mutum ɗaya, wani yana da mutum biyu. Ya ce sannan sai ya ga wani annabi da taron al'umma da yawa, sai ya zaton shi ne, sai ya ga ashe Annabi Musa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa ta fi kowace al'umma yawa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa yana fatan su zama sulusun aljanna, ɗaya bisa uku kenan. Sai suka yi kabbara. Sai ya ce yana fatan su zama rabin aljanna, sai suka ƙara yin kabbara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi, aljanna akwai sahu guda 20, guda 120. Saboda haka yana sa ran al'ummarsa su ne sahu 80. Kaga kenan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ne, suna daidai nawa ne abin nan percentage ɗin sa yan aljanna? Abin nan ba dai 80 ba, masu ɗinka bai hau ba. Na? Ya hau ba har yanzu. A yanzu ba ku lissafa da kyau ba. Na? 60? Har yanzu bai hau ba. Ba maths ne? Ba ku da maths ne? 66.66 da ɗigonguna ko? 66.66 da ɗigonguna. In kuma maths ɗin zai wahalar da kai, sai ka ce kawai biyu bisa ukun 'yan aljanna. Ina fatan mun gane. Saboda haka kaga wannan yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan mabiya, kuma al'ummarsa suna da yawa. Yanzu ku duba Annabi Nuhu, duk iya waɗanda, duk iya shekarun da ya yi yana wa'azi, shekara nawa? 950. Amma wanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Kuma 'Ya'yansa ne da matansu. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin baiwar da Allah ya masa. Shi yasa ya ce wa arju an akuna aktsarahum tabi'a, ina fatan na fi kowanne annabi yawan mutane. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Sai ce walau amana ahlul kitab, su ma waɗanda aka ba wa littafi inda sun yi imani lakana khairan lahum, da ya zama alkhairi a gare su. Mana inda dukkansu ko mafi yawansu sun yi imani, to da ya zama alkhairi a gare su. Amma Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikinsu akwai muminai waɗanda suka yi imani da Allah, amma wa aktharuhumul fasiqun, amma mafiya yawancinsu mutanen banza ne, ba su imani da Allah ba. Lan yadurrukum.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai ba illa adha, sai dai kawai ta hanyar maganganu na fatan baki. Amma dai a yaƙi ko wani abu ba abin da za su iya yi muku. Shine ma'anar lan yadurrukum illa adha, ko kuma 'yan cutar da za su yi muku 'yar kaɗanci. Amma dai fassarar cewa ba za su iya cutar da ku da komai ba sai dai maganganu na fatan baki ita ce tafi dacewa da nan, musamman idan aka kalli abin da Allah ya faɗa a baya cewa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, mana inda za su yaƙe ku yuwallukum al-adbar, za su juya baya ne, za su juya baya ne, ba za su iya yaƙar ku gaba da gaba ba saboda tsoro. Ina fatan mun gane, saboda tsoro. Thumma la yunsarun, sannan kuma ba za a taimake su ba, ba za a taimake su ba. Duribat alaihim dhillatu.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
Na'am.
إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله.
Na'am.
وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة.
Na'am.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah yake cewa duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu, su waɗannan ahlul kitab ɗin an jefa musu ko kuma an sanya musu azilla, ma'ana an sanya musu ƙasƙanci aina ma thuqifu, duk inda aka same su, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Abin da ake nufi da wannan shine ko ina suka je suka zauna, to za ka samu akwai jizya a kansu, saboda tunda ba su imani da Allah subhanahu wataala ba, to za a ɗora musu jizya. Saboda kaga ita kuma jizya wani nau'i ne na ƙasƙanci, wani nau'i ne na ƙasƙanci a tattare da su. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma da fushi daga Allah. Wa duribat alaihimul maskana, an jefa musu talauci a tattare da su. Wasu malaman tafsirin suke cewa in dai mutum ba Yahude ne ko ba Nasare ne, duk kuɗinsa za ka ga akwai alamar talauci a tattare da shi. Za ka ga mutum yana da kuɗi da yawa, amma jeans ɗinsa guda ɗaya ne, sai kuma shirt guda biyu ko guda uku. Saboda haka za ka ga alamar talauci a tattare da shi. Yana da kuɗi da yawa amma shi comrade ne. Irin yadda musulmi zai yi gidaje biyu, gidaje uku, ya auri mata, shi ba zai ma auri mace ba, sai dai ya zauna da kare. Idan ya mutu kuma gaba ɗaya kuɗin nashi ya zama na kare. Saboda kaga wannan alama ce ta talauci. Kuɗi ne a zahiri amma kuma talauci ne, saboda duk kuɗin da Allah subhanahu wataala ya zamanto cewa ya mallaka maka, amma kuma ya zamanto cewa ba za ka iya amfana da waɗannan kuɗin ba, to gara ma talaka da kai. Saboda shi talaka ranar alkiyama Allah ba zai masa hisabi a waɗannan kuɗin da ya tara ba. Kai kuma ga hisabi, ga shi kuma baka ci kuɗin ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa duribat alaihimul maskana. Za ga da yawa daga cikin Turawa, da yawa daga cikin Yahudu, da yawa daga cikin Nasara, za ka ga cewa da wahala ka samu wanda a cikinsu yake facaka da kuɗin shi. Ko yaushe za a gan shi a ƙandare ne, yana fama da ɗan abin da yake ɗan kaɗan. Ko abinci ma in zai ci, za a ga ɗan cokali biyu, uku, huɗu, biyar ne haka zai ci, saboda wannan talaucin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya lulluɓe su da shi. Me yasa Allah ya musu haka? Allah ya ce zalika bi annahum, wannan ya faru ne saboda su ɗin kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafurcewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna anbiya'a, kuma suna kashe annabawa. Mana annabawan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko musu suna kashe su bi gairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wannan bi gairi haqqin ɗin Allah ya kawo shi ne saboda ƙarin bayani, amma wa illa babu wani abu wanda annabi zai yi ma a kashe shi. A tafsirin da muka yi na can baya baya, tafsirinmu na biyu ko na uku, annabawa nawa suka kashe a rana ɗaya? 70 da nawa? 73. Suka kashe annabawa guda 73 a rana ɗaya. Masu wa'azi kuma suka tashi guda nawa suka kashe su? Guda nawa? A guda nawa? Kai, kun sha koko da su. Zalika bima asaw, wannan ya faru ne saboda abin da suka yi na saɓo, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance suna zarta iyaka, sun kasance suna ta'addanci. Laisu sawa'a.
ليسوا سواء.
Na.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Kaga wannan shine adalci na Allah, kuma haka ya kamata kai ma idan za ka yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da su ta adalci. Idan za ka yi mu'amala da mutane, ya zamanto duk abin da za ka faɗa a kansu ya zamanto adalci ne, kakkai musu kuɗin goro, kakka ce duk mutane iri kaza ne. Shi yasa Allah nan gurin ya ce laisu sawa'a. Amma fa duk wannan bayanin da muka yi game da ahlul kitab, to ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Me yasa? Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun. A cikin waɗanda aka ba wa littafi akwai waɗanda suke ummatun qa'imatun, akwai waɗanda suke tsayawa da hukunce-hukuncen da Allah ya umarce su da su. Akwai irin su Abdullahi bin Salam, sun yi imani da Allah kuma suna bin dokokin Allah. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a tsakiyar dare, wa hum yasjudun, suna halin sujjada. Mana suna sallah, suna karanta ayoyin Allah. Saboda haka ba dukkansu ba ne mutanen banza. Wannan haka ya kamata mutum ya zama yana yin adalci a rayuwarsa. Allah ya ce yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah ya ce yu'minuna billah, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma suna imani da ranar ƙarshe. Abin da yasa ake ce da ranar lahira ranar ƙarshe, saboda ita ce ranar ƙarshe a kwanakin duniya, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa. Daga ita za a shiga aljanna ne ko kuma a shiga wuta, Allah ya kare mu. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani da mummuna, wa yusari'una fil khairat, kuma suna yin gaggawa wajen aikata alkhairi. Wa ula'ika minas salihin. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan ko kuma waɗancan suna daga cikin managarta, suna daga cikin managarta daga cikin bayin Allah. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa ma yaf'alu.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Wa ma yaf'alu min Khairin, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaru, ba za a taɓa wulaƙanta musu shi ba. Mana duk abin da suka aikata na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya su shi ranar alkiyama. A suratul Zalzala ko faman ya'mal mithqala dharratin.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Man ja'a bil hasanati, ka tafi can suratul
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Na'am. Wa man ja'a bis sayyi'ati.
جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man amila sayyi'atan.
من عمل سيئة
Fala yujza.
فلا يجزى إلا مثلها.
Na'am.
ومن عمل سيئة.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suratu Gafir ne ana ramma. Yawwa, falahu khairun minha kuma biyu ce ko? Yawwa, kaga akwai ɗaya a can suratul Qasas ne ko? Yawwa, akwai kuma guda ɗaya kafin sura sai zama suratul Naml ko? Shine min faza'in yawma idin, a jere suke, suratul Naml da kuma suratul Al-Qasas duka falahu khairun minha. Sai ka tafi ne sannan zaka bambanci. Saboda haka duka waɗannan ayoyin da Alaramma ya jawo suna nuna cewa duk abin da kai na alkhairi, to Allah subhanahu wataala zai tattaro shi ya zo da shi. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah shine masani game da waɗanda suke jin tsoronsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki zai sakawa masu tsoron Allah da ayyukan da suka yi na alkhairi. Za mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Ɗan abin da ya rage na mintuna sai mu amsa abin da ya sawwaka na daga tambayoyi. Dama jiya ba mu amsa ba. Na bismillah, bari mu fara da kai. Bismillah.
Yawa, ita kula ta ce ga ta nan tambayar da
Okay.
Sai dai akwai ɗan kuskure mata zan ɗan yi mata wani
Tambayoyi ne guda uku.
Karanta ɗaya.
To, na ɗayan cewa yake wai waɗanne abubuwa ne waɗanda za su sa idan bayan ya auri mace zai iya cewa ya rabu da ita a maida masa kuɗinsa ko kuma.
Ta, bismillah, ya ce wai waɗanne abubuwa ne suke iya sawa bayan ya auri mace ya ji ba zai iya zama da ita ba, a kashe auren kuma a dawo masa da kuɗin shi. To akwai abubuwan da suke sa a raba aure, kuma a ce kuma in an raba ɗin ka koma wajen wanda ya baka ita ya biya ka kuɗinka. Malaman fiƙihu sun yi bayani irin waɗannan matan waɗanda ake iya fasa aure saboda illar da suke da ita. Akwai wacce suke ce mata ratƙa. Akwai ratƙa, akwai fatƙa. Daga ciki akwai matar da farjinta a toshe yake. In mutum ya samu mace irin wannan, zai koma a fasa auren kuma a biya shi kuɗin shi. Sai dai idan iyayen ba su sani ba. Ina fatan mun gane. Akwai kuma wacce ake ce mata ratƙa, ita kuma wacce farjinta ya haɗe da duburarta. Ita ma wannan ana fasa aure Saboda wannan kuma in dai iyayenta sun sani suka aura ma, shi ma wannan za a biya ka sadakinka da ma lefen da ka kashe. Ina fatan mun gane. Sannan misali irin su cutar kuturta, musamman wacce take zubar da ruwa, kaga ana ɗauka. To ita ma wannan za ka koma a biya ka kuɗinka. Haka bayan ka yi aure, Allah ya ƙaddara kan ku sadu ka gano tana da cutar HIV. To shi ma wannan za ka koma a biya ka kuɗinka. Wannan duk yana daga cikin aibubbuka waɗanda ba a iya zaman aure da su. Ina fatan mun gane.
Su macen ma.
Yawwa, ka ce me?
Su macen. Wani za su ba ta ba
Ita macen? Eh to ai galibi ita dai dama bata kashe komai ba. So sai dai mu ce waɗanne cututtuka ne za ta iya sawa ta ce ta fasa.
Ta fasa ba.
Duk lokacin da ta ga ba za ta iya zama da shi ba kawai. Kurin duk lokacin da ta ga ba za ta iya zama da shi ta tsayar da haƙoƙinsa ba, to ya halatta. Saboda me? Saboda an halatta rabuwa ne tsakanin ma'aurata guda biyu ba don wani abu ba illa saboda tunkuɗa cuta daga ma'auratan su duka biyu ko kuma ɗaya daga cikinsu. Shi ne ma'anar ayan nan da take cikin suratul nisa'i ko wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. So in duk lokacin da miji ya ga ba zai iya zama da mace ba sai ya sake ta. Duk lokacin da mace ta ga ba za ta iya zama da miji ba sai ta rabu da shi ta hanyar kul'i ko kuma shi ya sake ta. Kaga yanzu misali idan ka karanta kissa Jamila matar Thabit bin Qais bin Shammas, ta je ta sami a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce inni la aibu alaihi fi khuluqin wala din walakinni akrahu al-kufra ba'da al-islam. Ni gaskiya ba na aibanta shi a addininsa ko a ɗabi'unsa. Ɗabi'un shi masha Allah, addininsa ma masha Allah tabarakallah. Amma gaskiya ba zan iya tsayawa da haƙoƙinsa ba. To kaga Annabi cewa da ita aturaddina alaihi hadiqatahu, zaki dawo masa da lambun da ya baki a matsayin sadaki? Sai ta ce, ya ce to khuzha wa talliqha tatliqa. Ya ce to karɓi ka sake ta. Kenan. So wannan shine. So a ƙa'idar musulunci ba a zaman doya da manja. A Hausa ne kawai ake yi. Kullum kuna bala'i da matarka kullum, amma kai ka ƙi rabuwa da ita, ita ta ƙi rabuwa da kai. Wannan gaskiya ba musulunci ba ne. Kuma duk lokacin da kuka zama haka kai da matarka, wallahi duk imaninka da Allah ba za ka iya tsayawa da haƙoƙinta ba. Ita ma ba za ta iya tsayawa da haƙoƙinka ba. A gabana wani mutum ya saki matar shi. Sai wani ya zo yana ta masifa, kai ba za ka yi haƙuri ba, ya ba za ka haƙura ba? Ni yanzu matata wata 11 ba ta yarda mu kwanta tare. Kuma gashi nan ina zaune da ita. Sai na waigo sai na ce mai tsakaninka da Allah ita kuma haƙoƙinta kana bata? Sai ya shiru. Galibi baya yiwuwa haka. Ba na ce kuma a je a saki mata ba ne. A je a ci gaba da haƙuri, amma in dai abin ya ci tura ya zamanto dukkan ku ba kwa jin daɗi, maimakon ku sa wa kanku hawan jini, gara kawai ku bi wancan aya ta suratul nisa'i wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Na'am. Ka ce me baba?
Akramakallahu. Magana ai karatun da muka yi shekaran jiya na maganar sadaka.
Na'am. Eh.
Sadaka ana ba da tana wanzuwa ne ko kuma ana upgrading ɗinta da shi abin da kake so shi ake so a yi sadaka da shi. Malam, na yi sababbin ɗinki, ina da wani rigan da ta kwana biyu. To in wanda zan ba shi murna zai yi ma ya aje sai ranar sallah ya sa. Amma kaga tana shi ne nake cewa nan to ya yi daidai ko sabon ɗinkin ake so in ɗauka in ba shi saboda upgrading sadaka. Aka rama kallahu.
In dai kana son ka samu ƙololuwa a lada, to sabon ɗinkin za ka ɗauka ka bashi.
Aka rama kallahu.
In dai lada kake so ka samu ƙololuwa, amma shi ma wanda ka sa ɗin kwance idan ka ɗauka ka bashi, shi ma za ka samu lada matuƙar bai radaddage ba.
Na'am. Na'am.
Tunda Allah subhanahu wataala ya ce wala tayammamul khabitha minhu. Ya ce kuma walastum bi'akhidhi illa an tughmidu fi.
So kaga in dai ba kabis ɗin ba ne, matuƙar ba kabis ba ne, za ka iya bayarwa, amma kuma ba za ka samu birra ɗin can ba. Kaga idan baka manta ba misalai biyu da muka kawo. Kaga Abu Talha da ya tashi abin da ya fi so shine wannan gonar tasa Bairuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shiga ma ya sha ruwa mai daɗi a cikinta. Ya ɗauka duka ya ba da ita sadaka. Shi ma Abdullahi ɗan Umar yana da kuyanga kyakkyawar gaske, kawai ya yanta ta. Yana ma so ya aure ta amma ina. To shine kana da jeep, kana da Honda, kana yi ka ba da jeep ɗin.
Aka rubuta cikin aljihuna ga 1,000, ga 500, ga 300, ga naira goma goma. Mai bara ya tsaya, na duba, na ɗauko naira goma goma nan saboda ita zan iya ba da. To ban je ƙwallon ba kenan ko?
A baka ina, ina baka je ba mana, baka je ba. Yanzu baka je ba da sauranka baba. A'a. Yanzu baka ga yanzu misali. Baka ga lokacin da aka zo za a tafi hijira ana neman taimako ba, sai Sayyidina Umar ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya wuce kowa. Rabin dukiyarsa ya ɗauko ya bayar. Shi kuma Sayyidina Abubakar da ya tashi saboda imaninsa ya kai ƙololuwa, duka ya kwashe. Aka ce me ka bawa iyalanka? Ya ce Allah da manzansa. Yawwa, baka kai ƙololuwa ba, amma wancan ɗin ma da kai yi kana da lada. Canjin goro ne amma.
Madalla, tun da
Yawwa, bai kai kuma kuɗin da kake sa kati ba. Me tambayar shi ta gaba? Ƙara guda ɗaya mu gani ko a gurguje ne.
Ta gaba yake cewa malam, mene hukuncin wanda ya auri mace alhalin ya san bai da lafiya sosai?
Menene meye hukuncin wanda ya auri mace alhalin ya san ba shi da lafiya? Gaskiya ya yi kuskure saboda zai iya jefa ta cikin haram. Musamman kuma irin yadda yanzu zinace-zinace da abubuwa suka yi yawa na matan aure. Haramun ne matuƙar ka san baka da lafiya aure ka auri mace. Wannan yana daga cikin fassarorin da malamai suka yi wa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Alba'a ɗin ba iya kuɗi ba, har da yadda za ka iya katange ta daga barin haram. Ina fatan mun gane. Musamman ma annabi da ya ce fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Kaga idan ya zamanto ba za ka katange ta daga kallon haram ba, to me amfanin auren? Akwai wata mace da na sani, wallahi da aka san mijinta ba shi da lafiya, har haurawa ake yi ana latsa ta. Ina tuna lokacin ina sakandare, ban wuce shekara 15 ba a lokacin. Ni na yi jagoranci aka raba auren. Wallahi mijin ya dage ya ce ai shi wane ne waye waye da sauransu. Ni ne jagoranci, sai da na takura mai ya ba da takarda a gurin aka raba ta je ta auri wani.
Assalamu alaikum.
Ina fatan mun gane. Saboda haka dai duk wanda ya san ba shi da lafiya bai halatta ya auri mata ba, musamman ma irin matan yanzu wanda kafin su yi aure sun san duk abin da ake. Amma kaga matan da mace za ta iya shekara ma miji bai sadu da ita ba kuma bata san komai ba, har ta yi aure ma bata san me ake yi ba idan an yi aure. Wallahi amma yanzu ta daga barin haram. Su ma kuma mata idan sun ji labari to su ji tsoron Allah su nisanci mijin, kar kuɗinsa ya ja su. Akwai wata mace da ta kira ni daga Abuja wani lokaci na kwanta bacci, bai wuce wata uku huɗu ba. Ta ce min mijinsu uwar gidan duk shekara sau ɗaya yake saduwa da ita. Ita kuma amaryar yana saduwa da ita duk wata uku. Saboda haka sai take tambaya ta yanzu ya za a yi. Amma yana da matan banza kuma, su kuma kullum yana tare da su. Sai take tambaya ta to yanzu me shawara? Sai na ce an san dama yana da irin wannan? Ta ce eh, dama an ɗan sani. Na ce to ya ɗan sai muku ‘yan mota yakan ɗan ba da kuma kuɗin kashewa ko? Ta ce eh. Na ce to kin ga abin da ya jawo kuka aure shi. Kuɗinsa ne ya sa yanzu kika faɗa wannan halaka. Daga cikin tambayoyin da na mata shine ita ma yanzu ta fara kama hanyar shi. So kaga waɗannan bala'o'i ne waɗanda sun shigo mu sosai, sun shigo cikin society mu sosai da sosai. Saboda haka duk mutumin da ya san Zai aurar da shi, ya kamata in dai ya ji kishin kishin ta fuskar rashin lafiyar mutumin, ko kuma musamman ya taɓa aure matan ba sa zama, ya kamata a yi bincike saboda a san yanayin shi. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.